Allah ya sa mu gama lafiya. Yau karatunmu zai fi mai da hankali akan yawan maganganu, hatsarin yawan maganganu a cikin al'umma. Amma za mu ɗan yi tsokaci akan yanayin da muka samu ƙasa bayan dawowanmu. Na sani an yi ta maganganu, amma wasu za su so su ji to ni me zan ce akan yanayin da ƙasa take ciki, musamman na taɓarɓarewar tsaro da kuma karkatar hankula zuwa ga siyasa. Bari mu fara daga abin da ya shafi duniya tukun. Kun sani ana cikin farin cikin cewa watakila yaƙi tsakanin Amerika da Iran a ɓangare ɗaya da kuma Isra'ila a ɗaya ɓangaren zai kawo ƙarshe. Wannan abu ne mai kyau, samun a daina wannan yaƙin yana da kyau, domin ya shafi komai na duniya in ka lura. Tashin farashin abubuwa da kuma kashe mutane, galibi ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Wannan ya sa muna fatan Allah ya sa wannan yarjejeniya ta ɗore har ta wuce kwana 60 ɗin da aka ɗiba, har a kai ga kuma a sanya hannu na dindindin a zauna lafiya. Ba za mu tsawaita ba a kan wannan, za mu dawo cikin gida mu fi mai da hankali akan abin da ya faru ko yake ta faruwa. Amma wanda ya fi ɗaukan hankali shine mutuwar Janaral Rabe, wanda tsohon mai magana da yawun sojojin Najeriya ne, a hannun 'yan ta'adda. Mu kun sani ran bayin Allah a wajenmu duk ɗaya ne, da babban mutum da ƙaramin mutum, dukkan su mu a wajenmu bayin Allah ne, kashe su haramun ne. A wajen kashe rai na ɗan adam babu fifiko a wajenmu, sai dai ana lura da kuma yanayin sakamakon kashewan me zai haifar. Duk da cewa mutuwa ya yi a hannun 'yan ta'adda saboda saran maciji, zancen da ya fi girma kenan. Amma dai inda 'yan ta'addan Allah bai kaddara sun kai shi jeji ba, zai ga macijin har macijin ya sare shi ne? Kaga ba zai yiwu ba. Saboda haka 'yan ta'adda ne suka kashe shi. Babu wata magana kawai da za a tsaya ana yi. Kuma idan har janaral ɗin soja, wanda ba wannan ba ne na farko, zai mutu a hannun 'yan ta'adda, ko 'yan ta'adda su kashe shi ko su yi dalilin mutuwarsa, to ina ga ran talakan ƙasa wanda an daɗe ana kashewa babu wani abu da ake faɗa a kai? To darussan da za mu samu daga cikin wannan kisa suna da yawa, gaskiyar magana, sai dai mu ba da guda uku a taƙaice. Darasi na farko da za mu koya akan kashe wannan bawan Allah ko mutuwarsa a hannun 'yan ta'adda shine ƙasar nan ta fuskanci wani yanayi, abin da zai faru nan gaba bai da kyau. Saboda me? Akwai ƙasashe da suka dinga bin irin wannan matakai, ƙarshen da in an zo kamfen ɗin shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya zama ba zai ma iya yin magana akan 'yan ta'adda ba. 'Yan ta'adda, shugaban ƙasa yana kamfen ya ce, ko ɗan takarar shugaban ƙasa yana kamfen ya ce in an zaɓe shi zai yi magani kashe shi. Irin wannan kuke so mu kai a ƙasar nan? Daka wajibi ne a yi ƙoƙari a fahimci cewa ƙasar ta doshi wani waje wanda yake da hatsari. Darasi na biyu da za mu ɗauka shine 'yan ta'adda inda kafin ya mutu, bayan da ya gab da ganin mala'ikan mutuwa, lokacin da macijin ya sare shi, ya fara ganin kafarsa ɗaya a lahira, Inda a lokacin ne, maganganun da ya dinga yi a baya ba su zai yi yanzu ba. Saboda haka masu magana da yawun hukuma, ba mu ce kada su kare gwamnati ba, ba mu ce kada su yi magana akan interest ɗin ƙasa da kuma tsaron ƙasa ba, amma su dinga tuna waɗancan waɗanda suke hannun 'yan ta'adda, waɗanda ake musu fyaɗe, a ɗauka da bidiyo a tura wa duniya, inda iyayensu ne ya za su ji? Darasi na ƙarshe kuma da za mu ce akan wannan shine mu gane cewa gyaran ƙasan nan yanzu dole kowa ya daina hannun Allah. Allah ne kaɗai zai iya maganin tsaro a ƙasan nan. Duk da cewa mun yadda da wannan, mun yi imani da wannan, to amma kuma ba daidai ba ne mu dinga jin shi a bakin waɗanda aka ba su tsaron ƙasa. Waɗanda aka ba su tsaron ƙasa su daina gaya mana wai wannan matsala an gaje ta ne. Na'am, haka ne, an gaji wannan matsala ne, amma lokacin da suka zo suna kamfen, me suka ce ne? Sun ce ku zaɓe mu, za mu dinga tuna muku lokacin da aka fara samun ta'addanci a ƙasa, koko sun ce a zaɓe su za su kawo tsaro? Wannan shine abin da ya kamata su tuna, kuma su tuna da cewa ai mun san Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ke ba da tsaro, amma muka yi layi muka zaɓe ku. Saboda haka mun zaɓe ku ne domin Allah ya yi amfani da ku ya kawo tsaro, ba don ku gaya mana cewa tsaro a hannun Allah yake ba. Ai kowa ya san wannan. In haka ne, kowa a bar maganan sojoji mana, a ta addu'a. Nan kuma za mu yi magana akan masu cewa addu'a ba ta aiki. Wannan magana tana da hatsari. Addu'a tana aiki. Wallahi da ba a addu'a a ƙasar nan, da ba maganar da ake yi ba kenan. Sannan kuma gaskiya ne, addu'a sai an haɗa ta da aiki. Wannan shine abin da suka so su faɗa, amma da yake ba su tsaya sun yi tunani ba, suka ce addu'a ba ta aiki. Addu'a dole a haɗa ta da aiki. Malamai su ta addu'a, bayin Allah su ta addu'a, ita kuma gwamnati ta yi aikin samar da tsaro. Wannan shine gaskiyar magana. To a taƙaice dai maganganun suna da yawa, amma dole mu tsagaita a kai domin sauran za su fito a cikin karatun insha Allah. Za mu tashi ne a wajen da ya ce walaisa kasaratu su'ali fi maltabasa inatan. Wato yawan tambaya ba matsala ba ce. Idan abu ya rikice a yi tambaya a kai. Wannan in dai abu ne ya rikice wanda kake so ka fahimci yaya za a yi aiki, to ba laifi ba ne. Amma inda yawan tambaya yake da laifi shine ka dinga yin tambaya akan abin da ba zai ƙara maka imani ba. Wannan yana kawo ƙeƙashewar zuciya. Wala qabulu ma sahha fi nafsi taqlidan, kuma ka karɓa abin da zuciyarka ta nutsu, kaga ingancin shi a zuciyarka. Wannan kuma ba kwaikwayo ne wanda ake ce masa taƙalidanci ba. A abin da ba a so shine ka ƙi amfani da ƙwaƙwalwarka, ka ƙi neman ilimi, ka zauna kana cewa malam wane ya ce, ai su malam wane sun ce. To kuma wannan zai fi hatsari a lokacin da aka zo maganar zaɓe. Kun san dama cikin maganar da na ce zan yi akwai maganar karkatar hankalin 'yan ƙasa akan maganar siyasa. Kaga har an fara maganganun siyasa, wannan ya ce maka wane zai zaɓa, wannan ya ce maka su wane za su zaɓa. Na ba laifi ba ne, gaskiyar magana ba laifi ba ne ga 'yan ƙasa su ce ga wanda za su zaɓa, ba laifi a cikin wannan.
Kwata-kwata tsari ne na dimokuraɗiyya. Amma inda matsalar take shine ku dinga magana kaman ba ku yi imanin cewa mulkin nan a hannun Allah yake ba. Wannan shine babban hatsarin da dimokuraɗiyya take so ta kawo mana. Idan ka yadda mulki a hannun Allah yake, shi yake ba wa wanda ya so, to ba za ka yi zage-zage a kan zaɓe ba. Kun ga har an fara zage-zage ba. Ka ga mutum ya fito yana zage-zage ko yana cewa za a yi bala'i, za a yi fitina, za a yi yaƙi, za a yi tashin hankali akan matsayin zaɓe. Wannan shine abin da mu ba mu yadda da shi ba. Farkon abin da za ku yi in kuna so Najeriya, farkon abin da za ku yi shine ku yadda mulkin nan na Allah ne, yana ba wanda ya ga dama, don haka ku nema a wajensa. Na biyu, ku bi ƙa'idodin demokuraɗiyya, domin ku kuka ce demokuraɗiyya ake yi, to ku bi ƙa'idodinta. Ƙa'idar demokuraɗiyya ita ce a yi zaɓe free, fair and credible election. A yi zaɓe wanda yake babu maguɗi a ciki, babu wani tashin tashina a ciki. Sannan duk wanda aka kada shi zaɓe, to ya yadda an kada shi. Wannan shine abu na biyu da zai kawo zaman lafiya a 2027. Abu na uku, sai kun cire ƙabilanci, ɓangaranci, sanya addini da kuma kuɗi a cikin zaɓen. Sai ya kawo a yi zaɓe lami lafiya, a zauna lafiya. Ƙabilanci, kada wani ya zo yana cewa a'a, a zaɓuwa na ko kar a zaɓuwa na saboda ƙabila kaza ne shi. Ɓangaranci, kada ku zo kuna maganan cewa a zaɓi ɗan kudu ko ɗan arewa ko ɗan kaza da kaza. Addini, ku rabu da maganar cewa a zaɓi mai addini kaza ko mara addini kaza. Kada kuma ku zo ku sanya kuɗi, a ba ku kuɗin da bai taka kara ya karya ba, ku zo kuna ta surutu akan zaɓe ko kuna hayaniya akan an ba ku kuɗi ko ku zaɓi wani dan an ba ku kuɗi. A'a, ku dawo ku duba. Gaskiyar magana ita ce Najeriya uwa ce gare mu. Duk mutumin da aka ce masa ga babarsa a kwance babu lafiya, ana buƙatan ƙwararren likita da zai mata magani, gab da za ta mutu in ba a mata abin nan tiyata ba, ana neman ƙwararren likita, sai aka ce ga ƙwararren likita yana da ƙwararren asibiti, kyakkyawan asibiti, nagartaccen asibiti, sai yana tambaya wai shin yaran su ɗaya? Yanzu ya sunan wannan mutumi ne? Mahaukaci. Ko kuma ya zo yana tambayan cewa shin daga ɓangaren su yake? Kaga hauka ce wannan. Ko kuma ya dawo yana cewa shin addinin su ɗaya? To kaga a nan bayi ma da addinin, domin duk wanda aka ce maka ga ceton rai, sai ya ce maka wai a tsaya mai ceton ran nan a tambaya tukun yana da imani, to shi bai da imani ne tukun. Domin kana da imani, farkon abin da za ka yi shine mai a ceto rai tukun, musamman ma ran nan na mahaifiyarka ne. To yanzu Najeriya ce fa, 'yan Najeriya mutum miliyan 200 suna cikin bala'i, suna neman a ceto ransu, sai ka tsaya kana ce mana ai a duba ɗan kudu ne ko ɗan arewa, a'a, a duba musulmi ne ko ba musulmi ba. Tajriba ta nuna mana, 'yan uwa, a yau da gobe ta nuna mana halin 'yan Najeriya. An gwada musulmi an ba shi shugabancin ƙasa, Ƙasa bata ci gaba ba. An gwada Kirista, an ba shi shugabancin ƙasa, ƙasa bata ci gaba ba. Yanzu ashe ba Kirista muke nema ko Musulmi ba, muna neman mai kishin bil'adama, mai kishin Najeriya, wanda yake da ƙwarewa, wanda yake so ya yi da gaske, wanda ya san yadda za a yi, wanda kuma bai da tsoron da za a ce